لا علم لنا إلا ما علمتنا أنت العليم الحكيم. اللهم أحسن عاقبتنا في كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء. Muna daɗa jaddada godiyarmu ga mai duka Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya azurta mu ni'imomi masu tarin yawa, ya azurta mu da baƙuntar wannan babban malami, ga shi babban shehi, ga shi babban farfesa, Sheikh Farfesa Muhammad Mansur Isa Yelwa daga birnin Bauchi, kuma yake tare da mu yanzu a cikin wannan masallaci na Sayyida Habiba da ke nan cikin garin Minna, domin gabatar mana da jawabai, nasiha da faɗakarwa da jan hankali da nusa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mishi jagora, ya mishi muwafaka. Babban farfesa ne daga Jami'ar Bayero da ke birnin Kano, babban masallaci na liman masallacin Juma'a na ATBU da ke birnin Bauchi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mishi jagora, ya mishi gamdakatar. Kuma muna ba 'yan haƙuri a ɗan jinkiri da aka samu, malam ya taso ne daga birnin Jos yau ɗin nan, aka samu jinkiri haka, amma dai Allah ta'ala ya dace da shi, waffaqakum Allah wa saddadakum.
وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد وصحابته التابعين. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma bikum min ni'matin min Allah, wa in ta'uddu ni'matan wannan ta ‘yan uwantaka. Tsakanina da abokaina, abokan karatuna kuma aminai waɗanda suke daga cikin malamai na sunna, karantar da addini.
Mina. Tafiya hafizahumullah. Su zuciya. Ba da hankali akan fahimta, amma kuma muna da ƙarancin fahimta da ƙarancin mai da hankali akan na farkon, shine al'ibadatul qalbiyya, bauta wa Allah ta hanyar zuciya, wanda a ciki ne akwai al'amalu li'itiqadiyya, abubuwan da ake ƙudurtawa a zuci, da kuma ayyukan da ake neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki da su ta hanyar tunani a cikin zuciya. Wannan ibadar ta zuci ta ɗara muhimmanci sama da dukkan sauran guda uku. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin Madarijus Salikin ya ce ibada ta zuci ita ce asalin tushen ibada. Kowace ibada da za a yi da harshe ko da gaba ko da dukiya tana zama reshe ne na ibada da zuciya. Idan ibada da aka yi ta da harshe aka zo ba da sakamako a kanta, sai an leƙa zuciya an ga akwai kaso na zuci a ciki kafin a ba da lada akan duk abin da ka furta na samun lada. Idan ka yi ibada da gaba, a wajen harshe ka karanta Alƙur'ani, a wajen harshe ka yi wa'azi, a wajen harshe ka yi zikiri, to ba za a rubuta lada ba sai an leƙa yaya zuciyar take a lokacin da kake furta wannan ibada, saboda innamal a'malu binniyat. Haka kuma a lokacin da ka zo yin aiki da gaba, ka yi sallah, Ka tafi jihadi, sannan kuma ka tafi sada zumunci, ka tafi aikin hajji, duk waɗannan aiki ka yi da gaɓoɓinka, Allah baya rubuta lada sai ya duba zuciyarka, saboda abin da ka yi amal ne, wal a'malu bin niyyat. To ballantana kuma ka yi amfani da dukiyarka ka ciyar, ko ka yi wani aiki na addini wanda asalinsa jin kai ne ga mutum kuma taimako ne ga addini, amma Allah ba zai karɓa ba sai ya leƙa cikin zuciyarka ya ga yaya manufarka, yaya ƙasdinka yake. Wannan ya nuna ashe zuciyar ita ce tushen kowane aiki. Sa'an nan kuma aikin zuciya yana iya zaman kansa, amma aikin gaba ko harshe ko dukiya baya zaman kansa. Ma'anarsa shine akwai ayyuka wanda idan aka dubi zuciya kadai za a iya baka lada, ko baka furta ba, baka aikata ba, baka bayar ba, amma babu wani aiki na gaba ko na harshe ko na dukiya da shi kuma ba za a leƙo zuciya ba. Ashe zuciyar ita ce farko. Shin baka gani cewa da wannan aikin zuciyan aka bambanta tsakanin mumini na gaskiya da musulmi na bogi, munafiki? Ba bambanci a wajen sallar mu, ba bambanci a wajen azumin mu, iri ɗaya ne irin na munafukai, iri ɗaya ne irin namu. Kamar yadda ba ma da bambanci a wajen uniform ɗin da muke sawa, kayanmu iri ɗaya, surarmu iri ɗaya, ba abin da ya bambanta mu sai aikin zuciya. Ashe zuciya ce ke iya kai wannan bangon gabas ta nausa da wancan kuma can bangon yamma. Aikin zuciya shi yake tabbatar da gaskiyar imani ko ƙaryarta. Ba maganar mutum ce take tabbatar da wane da gaske ke yi ba, zuciyar ce take tabbatar da da gaske ko ba da gaske ba. Wannan dalilin ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Muslim, ya ce idan Allah ya tashi muku hisabi, to Allah ba yana duba kalolinku da surorinku, ko kuma Allah ya dubi nawa kuke da shi ko nawa kuka mallaka ba, zuciyarku Allah yake dubawa. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya dubi zuwa ga surorinku na gangan jikinku, haka kuma baya dubi zuwa ga dukiyoyinku. Abinda Allah yake bambantawa a tsakaninku wajen ya karɓa ko kar ya karɓa shine zukatanku da ayyukanku. Ba ka ganin gangan jikin mutum duka hoto ne, zuciyar mutum ita ce injin. Hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim na Abdullahi ibn Mas'ud, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka, a tsakiyar tsoka, a tsakiyar gangan jiki take, amma ita ce injin gangan jikin. Idan ta yi kyau, dukkan jikin ma sai ya yi kyau. Idan ta yi muni, dukkan jiki ma sai ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Ashe ya nuna gangan jikin zuciya ita ce, ayyukan ma zuciya ita ce. Na yi wannan matashiya ne saboda a yayin da muke fuskantar azumin Ramadan, to mu sani cewa aikin zuciya Ya fi mana muhimmanci mu mai da hankali a kansa sama da aikin da za mu yi na zahiri. Duk tanaje-tanajen da muke yi, galibin mutane damuwarsu shine za su yi azumi, damuwarsu shine za su yi ƙiyamun laili, damuwarsu shine za su yi sadaka, damuwarsu shine a ƙarshe za su ba da zakatul fitr, damuwarsu shine za su yi itikafi. Duk waɗannan ayyuka ne na zahiri wanda a cikinsu akwai na harshe, za su karanta Alƙur'ani, akwai na gaba, za su yi sallah, akwai na dukiya, za su ba da zakatul fitr. To amma galibi mai da hankali akan wannan, ba ma mai da hankali mai kuma rabon zuciya a cikin wannan. Alhali Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo farlanta azumi, sai ce manufar farlanta azumi shine gyaran zuciya wadda za ta bayar da gyaran gaɓoɓi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta kan waɗanda suka gabace ku don ku zama masu taƙawa. To menene taƙawa? Ai taƙawa kasonsa a cikin zuci ya fi yawa sama da kasonsa a waje. Saboda idan ka ce taƙawa shine aikin zahiri zalla, to sai ka ce munafiki ma yana da taƙawa, tunda shi ma yana yi. Amma taƙawa sai mumini na gaske kaɗai yake da ita. Wannan dalili yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ya ce taƙawa a nan take. Ma'anar taƙawa a nan take yana nufi zuciya ita take fayyace haƙiƙanin taƙawa. Amma taƙawa ta baki kaɗai ba ta zama taƙawa irin wadda Allah yake so a samu a azumi ba. Don haka wannan tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki ke mana ta taƙawa, asalin tushen ma'anarta shine gyaran zuciya. Saboda idan zuciya ta gyaru, to an samu taƙawa. Idan taƙawa ta samu, za a samu dukkan sauran ayyuka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ayoyin azumi da taƙawa, ya rufe ayoyin azumi da taƙawa. La'allakum tattaqun. Ayar ƙarshe kuma a jerin gwanon ayoyin azumi, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas la'allahum yattaqun. Wannan taƙawar mai imani yana bukatanta. Wannan taƙawar dukkan mutane ma suna buƙatar ta gama gari. Shi yasa taƙawar farko ya ayyuhal ladina amanu, taƙawa ta biyu linnas. Don haka dukkanmu almuslimun alkhawas su ne ya ayyuhal ladina amanu, almuslimun al'awam su ne annas. Dukkanmu kowa yana buƙatar taƙawa, yana da buƙatar gyaran zuciya kenan. Al-Imamul Ghazali a cikin Ihya'u Ulumuddin ya ce azumi kala uku ne, azumi hawa uku ne. Ya ce as-siyamu ala thalathi darajat, azumin da mutane suke yi hawa uku ne. Ya ce saumul umum wa saumul khusus wa saumu khususil khusus. Ya ce da azumin gama gari, da azumin mutane na musamman, da azumin tatattun cikin mutane na musamman. Ya ce saumul umum, azumin gama gari, shine alkaffu anil, alkaffu ay kafful batan wal farj anil shahawat.
Shine mutum ba zai ci ba ya riƙe bakinsa, ba zai sha ba ya riƙe bakinsa, ba zai yi jima'i ba ya riƙe sha'awarsa. Shikenan, ya ce wannan shine azumin gama garin mutane. Kowa ma yana wannan, saboda kowa ya san aka yi ɗaya, in aka karya ɗaya an karya azumi, ba wanda baya yin wannan. Ya ce wannan azumin gama gari ne, kowa yana yin wannan. Sai azumin mutane na musamman, saumul khusus. Ya ce su kuma ba sha'awa kaɗai suke tsarewa na ci da sha da buƙata ba, a'a, su suna yin azumi ne na kafful lisan, abin nan, na kafful as-sam' wal basar wal lisan wal yadain wal rijlain wa sa'iril jawarih anil ma'asi wal atham. Yace su ne waɗanda suke yin azumi da kunninsu, ba za su ji mummuna ba. Suke yin azumi da ganinsu, ba za su ga mummuna ba. Suke yin azumi da harshensu, ba za su faɗi mummuna ba. Suke azumi da hannunsu, ba za su taɓa mummuna ba. Suke azumi da ƙafafunsu, ba za su je wuri mummuna ba. Ai wannan ya ɗara azumin wanda ya riƙe ciki da sha'awa kaɗai. Shi wannan ya riƙe har da hannu da ƙafa da kunne da ido. Wannan shine saumul khusus, azumin mutane na musamman. Sai ce akwai kuma saumu khususil khusus, shine azumin tatattun cikin na musamman, shi kuma ya ɗara na waɗancan duka. Ya ce shine saumul qalb, azumin zuciya. Ya ce ya azumin zuciya yake? Ya ce shine wanda bayan ya tsare ci da sha da cikinsa da farjinsa, ya tsare gaɓoɓinsa kar su yi haram, sai kuma ya tsare zuciyarsa kar ta rinƙa yin fudulul afkar, tunane-tunanen da ba sa da amfani, sai ya zama yana rakkaza tunaninsa kaɗai akan abin da ya shafi Ubangiji da neman lahira. Sai ya zama harkar duniya ma yana mata azumi idan an shiga Ramadan. Yaya ne azumi akan harkar duniya? Shine tsananin kwaɗayi da mayata akan duniya, da mayar da buri da manufar rayuwa samun duniya. Wannan duka ya cire shi. Yanzu manufarsa shine ya koma me yasa ya shigo duniya, ba me ya zo nema don ya samu ya zauna a duniya ba, a'a, me yasa ya shigo? Ai sai ka shigo kafin a fara tunanin me zaka ci don ka rayu. To me ya kawo ka? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya zo ibada ne, don haka tunaninsa na farko ibada, tunaninsa na ƙarshe ma ibada. Yace wannan shine azumin khususul khusus. Kaga ashe asalin azumi da me ake yi kenan? Da zuciya. Idan azumi ne na tataccun mutane na musamman a cikin bayin Allah, wanda bai kai wannan ba to yana cikin gama garin masu azumi ne. Duk wanda bai kai wannan ba sunansa musulmi, wanda ya kai wannan sunansa mumini. Akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini a wajen martaba. Shi yasa da aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene musulunci, sai ya faɗa. Da aka zo tambayarsa menene imani, bai ce ai na riga na faɗa ba, bai ce abin da na faɗa akan musulunci shine imani ba, sai faɗi ma'anar imani, sai ya yi wato definition ɗin musulunci da ayyukan musulunci, ya yi definition ɗin imani da ayyukan imani. Sai ce musulunci shine, sai faɗi ayyuka na zahiri. Da ya zo faɗan imani sai faɗi ayyuka na cikin zuciya. Ibnul Qayyim a wannan wurin sai ce ka lura da kyau ka gane aikin zuciya na imani shi yana daga cikin lawazimul haya, ko yaushe akwai shi. Amma aikin musulunci ba koyaushe ne akwai shi ba, amma aikin imani koyaushe akwai. Yanzu da ya zo sallah, yanzu muna sallah ne? Kuma har yanzu mu musulmi ne. Muna azumi yanzu? Ba ma azumi. Muna zakka yanzu? Muna hajji yanzu? Duk ba ma yi. Wasu lokuta ana yi, wasu lokuta ba a yi. Amma da ya ce an tu'mina billahi, akwai lokacin da ba a yi. Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akwai lokacin da ake ajiye wannan, wani lokaci ba za a yi ba. Sai ka tattara, sai zama shine ma'anan an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kaga asalin ma ma'anar Musulunci shine imani, amma sauran ayyuka na zahiri wannan kowa ma yana iya yin su. Shi yasa waɗansu suka ce mu mu'minai, sai Allah ya ce a'a, ku ce ku musulmi dai. Saboda imani ba kowa ba ne yake samu cikin gama gari, sai ka zama na musamman kafin ka kai martabar imani. Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ku ce mu musulmi dai, kar ku ce mu muminai. To ashe asalin manufar takawa da ake nema mu samu a azumi shine mu yi azumin zuci. Ɗaya daga cikin ayyukan zuciya kenan wanda yake nuna ibadar zuciya tana da muhimmanci da ya ɗara ibadar aiki na gaba. Zuciyar nan da muke gani, kamar yadda harshe zai karanta Ƙur'ani ya yi zikiri, kamar yadda goshi zai yi sujada, sauran gaɓoɓi ma su yi sujada, kamar yadda dukiya za ta ba da zakka ta biya kuɗin aikin hajji, kamar yadda hannu zai riƙe makami a je jihadi har ya sa Allah ya saye ka. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, saboda yuqatilun. Amma bai kai muhimmanci sama da aikin zuciya ba. Kuma yana nuna cewa ashe zuciya ita ma tana aiki, kamar yadda waɗannan suke aiki, ita ma tana nata aikin. Allah ya gaya mana Alƙur'ani, annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi cewa zuciya tana aiki kamar yadda waɗannan ma suke aiki. Amma galibinmu mun fi mai da hankali akan aikin zahiri na gaɓoɓi, ba ma mai da hankali akan aikin da Allah ya ce zuciya tana yi. Zuciya tana aikin alkhairi kuma zuciya tana aikin sharri. Ya danganta ga wata irin zuciya ce. Zuciya ce lafiyayya ko zuciya ce marar lafiya. Zuciya lafiyayya tana yin ayyuka na alkhairi. Daga cikin ayyukan da zuciya take yi na alkhairi akwai alwajal, shine tsoron Allah na gaskiya. Asalinsa a zuciya yake. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wajilat qulubuhum, wannan alwajal din shine alkhawfu min Allah khawfan sadiqan, tsoron Allah tsoro na gaskiya, irin wanda zaka yi kai kaɗan ka ba wanda ya san kana yi. Akwai tsoron da zaka yi kowa ya gane, amma alwajal kai kaɗan ka kake tsakanin kai da Ubangiji, wannan sai a zuciya. Alkhushu', tsoron Allah irin wanda yake sa nutsuwa, irin wannan tsoron Allah ɗin zuciya take yi. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ashe alkhushu' yana daga cikin ayyuka na zuciya na alheri. At-tuma'nina, nutsuwa, yana cikin ayyuka na zuciya na alheri. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ashe alqulubu tatma'in. Don haka nutsuwa tana daga cikin ayyukan zuciya mai kyau. Allin, taushi, zuciyarka ta zama an yi wa'azi zaka iya karɓa, ba ta da tauri da tsanani da ƙeƙashewa, ta yadda an ce ka yi haƙuri za ka yi haƙuri, in ma ba a baka haƙuri ba za ka yi haƙuri. Wannan shine linul qulub, shi ma yana cikin ayyukan zuciya. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ashe linul qalbi ila dhikrillah min a'malil qalb. Amma waɗannan ayyuka duka da muka ba da misali, ayyuka ne na wani irin nau'i na zuciya wanda ba kowa yake samu ba sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ko ya zama annabi ko ya zama magajin annabawa.
Yana bin sawun, yana bin layin tafarkin annabawa. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim. Kaga Annabi Ibrahim kenan, sahibul qalbi salim. To duk waɗanda suka bi layin Annabi Ibrahim su ne zawu alqulubi salima. To wannan alqalbu salim kuma shine kadai zuciyar da take iya samun tsira a ranar kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A ɗaya ɓangaren kuma akwai alqalb almarid, zuciya da bata da lafiya, zuciya mai cuta. Ita ma tana da ayyukanta na sharri kala-kala. Tana da ayyukanta na sharri kala-kala, kamar aikin toshewa, zuciyarka a ce ta toshe, kamar yadda zuciya ake iya samun clot ɗin jini zai iya sa ya toshe, sai zama zuciyar tana da matsala wanda likita ke iya aunawa ya gani, sai zama ba za jini baya iya gudana a ciki, sai mutum ya samu matsala ta ciwon zuciya. To haka ake iya samun ciwon zuciya ta toshewarta ta yadda imani ba zai iya ratsa cikinta ba. Wannan shi ne ciwon da ya fi kowanne girma daga cikin ciwukan zuciya, shine ciwon kafirci, shine ciwon alkhatmu da attaba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda me? Khatama Allahu ala qulubihim. Irin wannan zuciyar ce Allah ya siffanta ta a suratul Nahl da cewa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Wannan tabbas sai sun yi asara a wuta, la jarama, saboda zuciyar an riga an toshe ta. To wadda take toshe, ta ya wani alheri zai iya shiga cikinta? Za ta je wofi ne, ba alheri ko kaɗan a cikinta, to dole kawai ta shiga wuta. Akwai kuma aikin zuciya mummuna irin na aikin munafukai, shi ma ciwo ne daga cikin ciwuwuka na zuci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Akwai ciwo a cikin zukatansu, shine ciwon me? Maradun nifaq, ciwon munafunci kenan. Me yake bayyana a ciwon munafunci? Shine shakka da addini da shakka akan Allah. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Shakka da rashin tsayawa akan yarda da Allah kishiya ne na imani. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Amma su munafikai masu ciwo, ciwon su shine ciwon shakka akan rashin tsayawa akan hanyar Allah da tsarkake Allah a cikin bauta, a cikin addini. Wannan ma daga cikin ayyukan zuciya ne, munanan ayyuka. Akwai kuma cutar fasikanci. Shi musulmi ne mai imani da gaskiya, yadda da Allah, amma akwai raunin imani da yasa zuciyar duk inda ta ga abun sako sai tana saurin reflecting. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Akwai mutumin da zuciyarsa akwai cuta ta yadda yana jin mace tana magana ba zai taba iya nutsuwa ba, sai hankalinsa ya je kai. Wannan ɗaya ne daga cikin munanan ayyukan zuciya. Yana daga cikin munanan ayyukan zuciya shine zuciya ta bushe. Wancan toshewa, wannan kuma da tana buɗe, tana ɗan jiƙa-jiƙa haka, sai ta bushe. Shine irin mutumin nan da in za a yi wa'azi ba zai taɓa saurara ba, kuma in ya saurara ba zai taɓa amfana, ba zai taɓa masa amfani ba. Wannan zuciyar ita ce zuciyar da irin Allah ya siffanta irin zuciyar Bayahude kenan. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Shine zuciyar da alqalbul qasi, Zuciyar da za ta ƙeƙashe ta zama tandaran, ba yadda za ka yi ka ƙwanƙwasa, ballantana ka samu wani alheri a ciki, ta zama kamar tangaran. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Su ne wanda ba za su taɓa iya ambaton Allah ba saboda zuciyar ta toshe, ba zai tuna Allah ba. Mumini shi yana laifi, amma yana yin laifi, idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. Mumini kenan, ba wai baya laifi ba ne, amma yana yi sai ya tuna Allah. Amma wanda zuciyarsa ta bushe, shi ba ma zai tuna Allah ba, saboda alqasiyatu qulubuhum min dhikrillah, zuciyarsa ta bushe, ta kekashe, ta zai tuna Allah? Wannan yana ɗaya daga cikin munanan ayyuka na zuciya. Idan muka haɗa ɓangaren dama da ɓangaren hagu, dukansu biyu suna nuna mana ashe zuciya tana da aiki, tana da aiki mai kyau, tana da aiki mummuna. Kuma ita take sa idan ka ga gangan jiki yayi mai kyau, zuciyar ce ta yi kyau. Wanda Allah ya nufe shi da zuciya mai kyau, ko kafiri ne fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan kyan zuciyan ya masa amfani. Amma ko musulmi ne, idan zuciyarsa ba ta da kyau, sai ya ɓata daga baya. Shi yasa muka ji Allah ya ce la jarama, in dai zuciyar mutum ta ɓaci, to wannan dole sai yayi asara. Amma ko kafiri ne, idan zuciyarsa tana da kyau, Allah ya gano kyan, to Allah zai bashi daga baya ya shirye, sai zuciyar ta amfane shi, sai ta jawo duk gangan jikin. Duk wanda ka gan shi ya musulunta, to Allah ya ga zuciyarsa yana da kyau ne, sai Allah ya bashi musulunci. Amma duk wanda Allah ya gane zuciyarsa bata da kyau, to ba zai taɓa samun imani ya shiga ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce ka gaya wa kafiran da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, bayan fa su kafirai ne kuma sun zo yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Badar, sai aka kamo su, laifi 10 da 10 kenan. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, ga kafirci ga kuma tare musulunci, gashi yanzu an kama su. Sai Allah ya ce a gaya musu idan zuciyarsu tana da kyau, to Allah zai yafe musu. Kuma haka aka yi. Cikin waɗanda aka karanta musu wannan ayar a lokacin har da Al-Abbas, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu an ce Abbas bai cika ba, sai ka ce radiyallahu anhu, saboda Allah ya san zuciyarsa tana da kyau tun yana kafirci, sai ya zama ƙarshe dai sai da ya zo ya yi imani. Jama'a muna fahimta? A taƙaice abin da wannan nasiha take karantar da mu shine mu yi ƙoƙarin mai da hankali akan ibadar zuci. To ya ibadar zuci take? Ibadar zuci ita ce na farko itikadi mai kyau akan Allah, yin kyakkyawan ƙuduri akan Allah, yin imani na gaskiya akan Allah. Imani na gaskiya daga zuci yake farawa kafin mutum ya faɗa. Ka yarda da Allah, ka yi imani da shi, imani na gaskiya, irin imanin da babu shakka a ciki. Innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Arraib kuma da arriba ai a cikin zuciya yake. Don haka innama asalin muminai na gaskiya su ne wanda imaninsu ya faro daga zuciya ne. Don haka farkon aiki na zuciya shine imani na gaskiya. Jama'a, mu yi imani da Allah, imanin da babu ƙura a cikinsa, imanin da babu shakka ko kokonto a cikinsa. Kar mu zama imaninmu irin imani na waɗanda in Allah yana yi da su ya ba su sun yarda da shi, amma in bai ba su ba, ba su gama yarda da shi ba. Su ne waɗanda Allah ya ce fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatu. Su za su yarda da Allah in ya ba su, in bai ba su ba kuma ba za su yi shi ba. Sun zama kamar yadda mutane suke da 'yan siyasa. In ubangidanka yana baka kana yin sa, idan ya daina baka wani ya baka sai ka canza ubangida. To amma imanin muminai game da Allah imani ne na gaskiya, sawa'un ya ba su sun karɓa a hannu ko kuma bai ba su ba, sun san ya ba su abin da ya fi komi shine wannan imanin.
Aiki na biyu daga cikin ayyuka na zuciya da ya zama wajibi a kanmu bayan imani shine takawa, wanda shine manufar azumi ɗin nan. Don Allah ya ce saboda takawa ne ya sa ya wajabta mana azumi. Takawa tana cikin zuciya ne. Shi yasa Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ne yafi kowa sanin waye mai takawa, domin asali a zuci take. In a zahiri ne kaɗai kai ma zaka iya ganewa ai, amma da yake a zuciya take, kuma ba ku ke iya gane waye fi wani ba, Allah ne yake naɗa wanda ya fi wani saboda takawa. Daga farkon kana musulmi sai ka zama mumini, daga mumini sai ka zama muttaki, daga muttaki sai ka zama wali. Shikenan. Saboda haka wannan takawar ita za ta yi ta jaka har sai ka zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu. Kaga daga imaninka wa kanu yattaqun, sai ka zama mai takawa. Shikenan ka gama, ka zama waliyin Allah. To takawa da Allah ya ce mu samu a azumin nan tana iya ɗaga mu har sai ta kai mu ƙololuwan matsayi da ɗan adam zai iya kaiwa bayan annabta. Takawar zuci. Sai ka zama wali ko da mutane ba su naɗa ka ba, kai baka zama san kai wali ba ne, amma Allah ya sani. Takawarka yadda za a gane ta maka amfani shine zuciyarka ta iya regulating ɗin gangan jikinka. Idan ka ji wani abu da zai zo wa kowa na cewa ka aikata saɓo, sai ya zama idan tsoron Allah ya zo maka sai ka fasa, to shikenan ka kai martaban da ake so. Idan wani aiki na alheri ya zo, wata zuciya tana ce ko kar ka yi, sai ka ji zuciya na ɓangare mai kyau ɗin na daman ya sa ka aikata, shikenan ka zama mai takawa. Shi sa Allah ce innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Ba wai yana nufi shaytan ba zai zo musu ba, zai zo, amma sai su tuna Allah, fa idza hum mubsirun, sai ga sun waye, idon su ya buɗe, sai su kibin shaytan su bi hanyar Allah. Shikenan ka zama mai takawa. Mai takawa ba ana nufi shaytan ba zai kawo masa ziyara ba ne, a'a, idan ya kawo masa ziyara ba zai samu nasara ba. Ba wanda shaytan baya kawo masa ziyara, har annabawa shaytan don rashin kunya sai ya je musu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Sai Allah ya taya su, fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Don haka takawa ita za ta iya raba ka da shaytan. Sannan marhala ta gaba da zaka kai na ibadar zuciya shine at-tawakkul. Ya zama ka dogara, kana da tsantsan dogaro ga Allah. Idan ka samu ka yarda Allah ne, idan ka rasa ka yarda Allah ne, kuma ka dogara ga Allah cewa da ka rasa shi kaɗai zai iya kawo, shi kaɗai zai iya kawowa. Da ka samu kuma ka yarda da cewa zai iya kwacewa. Wannan shine at-tawakkul, al-i'timadu ala Allah i'timadan tamman. Shine mutum ya dogara ga Allah gaba ɗaya, ya yarda da cewa ba wanda ya taya Allah lokacin da zai samu, don haka ba wanda zai taya Allah lokacin da zai ƙwace. Sannan idan ya ƙwace ba wanda zai iya taya Allah a dawo da shi. Tu'til mulka man tasha, kai kadai, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha. Sannan bayan tawakkali, wannan tawakkalin shi yake rashin wato iya quantity da quality da muke buƙata, shi yasa ya jawo mana da yawa daga cikin matsaloli da muke ta samu a duniya. Rashinsa shi ya jawo mana matsaloli na rayuwa da matsaloli na addini. Samun demotion a sanadiyar wani abu na addini saboda rashin cikakken tawakkali. Shi yasa Annabi sallallahu da kuma yin asara a duniya ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi, da a ce kuna tawakkali irin na tsuntsaye, da Allah zai rinka ci da ku irin yadda yake ci da tsuntsaye. Kowane tsuntsu in ya tashi da safe, in ka je ka duba gidansa za ga ba abinci a gidan, haka ya kwana ba komi. Amma da ya tashi da safe, akwai tsuntsun da zai dawo ka ga kundunsa ba abinci, haka kawai zai fita, yana tashi sai ga ya fada akan abincinsa, sai ya fada akan wannan. Kuma shine wanda cinsa ya fi naka, saboda duk rayuwarsa cak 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 cak, amma sai ya ƙoshi.
Kai kuma za ka ci yanzu, kafin can an jima ka sake ci, ko ka sha yanzu, akwai lokacin da zai ishe ka ma, in ka ci gaba da ci za ka yi amai. Amma tsuntsu ba haka ba ne. Ya fi ka ci, amma Allah yana bashi, kuma yana bashi fiye da kai saboda ya fi ka tawakkali. Kuma ba yadda za a yi duniyar tsuntsaye Allah ya rinka ciyar da su kyauta, su da Allah bai aiko musu da annaba ba, kai kuma ka yi tsammani inda za ka riƙe Allah gaske wai Allah zai barka. Kai da Allah ya turo maka annabawa, kuma ya ce, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," kuma ya ce kun fi kowace al'umma, kuntum khaira umma. Ai al'ummomin suna da yawa, ba 'yan adam ba ne kawai. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umam. Su ma tsuntsaye al'ummomi ne, amma al'ummar ku ta fi tasu. Don haka inda za ku dogara da Allah irin nasu, Allah zai muku irin yadda yake ba su. Matsalar mu ta tattalin arziki, wallahi rashin tawakkali ne. Matsalar mu ta rashin lafiya, rashin tawakkali ne. Rashin tawakkali ne. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama baka ji labarin an yi ciwon ulcer ba, amma an fi yunwa a zamaninsa fiye da yanzu. Ko ka ji labarin ciwon ulcer? Kakanninmu ma ban san ulcer ba. Amma yanzu wanda ya fi kowa abinci a gidansa kuma ya fi kowa ciwon yunwa, saboda ba tawakkali ga Allah ne. Sannan sai ka samu mutumin da yake da kuɗi cike da bankinsa, account ɗinsa, amma kuma ya kamu da ciwon zuciya. Me ya haɗa zuciya kuma da wannan? A'a, rashin tawakkali ne. Ai da ya kamata a ce in kana da kuɗi to ka huce fushin duniya, kuma baƙin cikin duniya ya ƙare. Ko ka samu mutum yana da mulki amma kuma yana da ciwon zuciya. Me kake so Allah ya maka in ya baka mulki, ko ya baka kuɗi, ko ya baka ilimi? To sai ka samu mutum ya haɗa dukan ma, amma zuciyarsa ba lafiya. Ko ka ga mutum ya rame, ya zama wani iri, ba wai baya ci ba ne, ba wai baya sha ba, ba wai baya da sutura ba, ba wai yana da, a'a, rashin asalin haƙiƙanin tawakkuli ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana akan yi kwana 2 bai ci komi ba a bakinsa, wallahi kwana 2 fa, 48 hours. Shi da kansa haka ya faɗa, ya ce ku daina wisalin azumi, saboda ni ina yi, Allah yana ci da ni, yana sha da ni. Ba wai ana buɗe cikinsa ne a ɗura masa shinkafa da wake ba, ai tawakkalinsa ne ga Allah. Ai yana jin yunwa irin yadda muke ji. Shi yasa da aka zo yaƙin Ahzab, mutane suna ta masa complain akan yunwa, shi yana shiru bai ce musu komi ba, saboda imaninsa ya fi nasu, tawakkalinsa ya fi nasu ne. Yace me dame ku ne? Suka ce yunwa ta yi yawa. Sai suka ɗaga masa cikinsu, sai ya ga cewa dutse suke ɗaurawa a cikinsu wai saboda yunwa, don kar iska ta ɗauke su. Sai ce ku yi haƙuri, sai ya buɗe cikinsa, sai suka ga shi dutse biyu ya ɗaura. Ai ba baya jin yunwa ba ne. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ga su Abubakar sun fito shi da Umar, sai suka haɗu da shi a hanya. Ya ce me ya fito da ku? Suka ce yunwa. Ya ce to ni ma yunwa ce ta fito da ni. Ashe yana jin yunwa shi ma, amma bai kuka wa kowa ba. Ya yi sallarsa ta dare, sai fito yana yawo ko Allah zai kawo yanda za a ci abinci. Yana ta yawo da daddare har kawai ya ji yunwa. Shi ma ɗan adam ne, yana jin yunwa. Amma wallahi manzan Allah sallallahu har ya bar duniya bai taɓa rama ba. Duk wanda ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce maka in kai hannu da shi zaka ji tafin hannunsa ya fi naka cika. Kuma gaɓoɓinsa dukkansu gaɓoɓi ne irin na mutum wanda yake sadauki, mai cikan lafiya, mai cikan ƙarfi. Sannan duk abincin da kake ci, wallahi jikinka ba zai lafiya irin na fatar manzan Allah ba. Sallah tsabar tawakkali ne, Allah gafarta. Tsabar tawakkali ne. Albara ibnu Azib ya ce, na yi hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, amma ban taɓa jin wani abu mai taushi a duniya irin wanda ya kai tafin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ai ba baya aikin wahala ba ne, tawakkali ga Allah ne. Idan ransa ya ɓaci kaɗan, za ka ga fuskarsa ta yi ja, jini ya taru. In jini yana gudu a jikinsa duk ana gani. Hutu ne, gafarta malam, ba ci da sha ba ne ya sa. Da safe zai tashi bai yi breakfast ba, ya je gidan matarsa ya ce akwai abinci, ta ce babu. Sai je wajen wancan, akwai abun karyawa, ta ce babu. Haka zai zaga duka matansa ba komai, sai ce inni idan sa'im, tunda ba abinci zan ci gaba da azumi. Ai ba wai yayi niyyar azumi ba ne yau, bai da abin da zai karya ne. Kai kuma ka karya amma ka kanjame, ba tawakkali ne. Duk matsalolinmu daga zuciyarmu take fa.
Ka san wani shi fa bai da shi kuma bai da hope. Rashin hope ya fi muni akan rashin kuɗi ko kuma rashin aiki ko rashin mulki ko rashin matsayi ko rashin waye, a ce ka rasa hope. Amma mumini, inna ilallahi ragibuna, kai ta tsammani za a samu, arraja kenan. Ka riƙa kyautata wa Allah zato. Cikin kyautata wa Allah zato shine ko ka ga mummuna, kai ka fassara shi kyakkyawa ne. Kai ne a wurinka mummuna, amma Allah baya mummuna. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wani zai rasa kuɗi, wani zai rasa mulki, wani zai samu ƙasƙanci, amma da Allah ya tashi faɗan kansa sai ya ce biyadikal khairu, kai ne mai alheri. Ashe rasa mulkinka alheri ne, kai ne a wurinka sharri, amma a wurin duniya ko a wurin Ubangiji Allah ya san alheri ne. Ka kyautata zato ga Allah, ka zama kana da tsarkin zuciya ta yadda duk abin da Allah ya ka ɗauka daidai ne, kar ka rinka ɗauka Allah ya yi kuskure. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ibada ta zuciya, suna da yawa. Wannan azumi da za mu shiga ya koya mana tarbiyyar yadda za mu iya yin azumi na zuci bayan azumi na baki da cikinmu da sha'awarmu da yawan ibada ta gaɓoɓi, to ya zama kuma mun yi azumi na zuciyarmu. Wannan shine azumi na annabawa da salihan bayi. Allah Ubangiji ya tsarkake mana ayyukanmu, ya tsarkake mana zukatanmu, ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya gafarta mana kurakurai. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Ni dai ta ɓangare na sai in ji wallahi kamar kar a tsaya. Allah ya saka mishi da alkhairi. A farkon karatu ya ce daman ba daɗewa za a yi ba, za a yi shi kaɗan ne, amma da fatan Allah Ta'ala ya sa ya amfana, Allah Ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Yadda ya zo wannan gari namu lafiya, Allah Ta'ala ya mayar da shi gidan shi lafiya, da iyalan shi lafiya, da 'yan uwa baki ɗaya. Allah Ta'ala ya saka mashi da alkhairi, Allah Ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya wannan karatu da muka saurara. Za mu ba da dama a yi tambayoyi haka kafin malam ya abin nan, insha Allah Ta'ala. Tambaya nawa za a yi? Lokaci ya ja.
Da an yi haƙuri kawai, daga baya su tambaye ku. Ku yi haƙuri.
Akramakumullah.
Wallahi da kun yafe mun tambaya.
Akramakumullah.
Wallahi.
To ai har yanzu ma ba a samu wanda ya ce zai tambaya ba. Kaga ma ba iskali ke. Yawa, to an samu ɗaya. Bari mu ba da tambayoyi uku insha Allah Ta'ala.
Neman shawarwari kamar ga waɗanda suke da cutar zuciya, ko waɗanne irin hanyoyi ne za su bi?
Yana tambaya akan waɗanda suke da naso na waɗannan cututtuka da malam ya ambata, wani irin hanyoyi mutum zai bi domin magance su?
Eh, sai wane kuma? Na'am.
Na'am. Amin, barakallahu fikum. Akwai? Na'am.
In ba haka ko wanda yake ci da kai abinci yana neman abinci yana amma wani kayan abinci kuma ba mutane sun kara bayani.
Malam ya ci maka.
Na ji.
Sai to shikenan, insha Allah Ta'ala. Muna tambayoyi guda biyu, sai malam ya amsa su insha Allah.
To bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mai tambaya ta farko dangane da wanda ya samu ciwon zuciya, ta yaya zai magance shi? Abin da yake da illa to ba a magance shi sai ta hanyar wurin. Wanda yake da ciwon zuciya baya magance shi sai ta hanyar a'malul qulub, ayyukan zuciya. Idan ciwon mutum na kafirci ne, imani shine maganinsa. Ka fahimta? Shi yasa Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga wa kafirai ma inda za su bari, barin ka na farko ai shine daga zuciya. Abinda kake yi mummuna ka bari, yughfar lahum ma qad salaf.
Idan kuma kana da imani, amma imaninka yana da rauni, ka yi waɗansu abubuwa waɗanda suke jawo ƙeƙashewan zuciya da rashin nutsuwa a cikin addini, to shi kuma babban maganinsa shine yawan ambaton Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Nutsuwar zuci tana samuwa ne da ambaton Allah. Nutsuwa tana samuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah ba wai shine kawai zikirin Allah ka ce Allahu akbar, bismillah, la ilaha illallah kaɗai ba. Ambaton Allah ya fara daga sallah. Kula da sallah yana sa Allah ya gyara zuciyar mutum. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Watlu, na'am, utlu ma uhiya ilayka min wa aqimis, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullah akbar. Don haka ambaton Allah tana tafiya tare da sallah. Yin sallah, sallah irin ta muminai na qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Al-khushu' kuma mun ce daga zuciya take ai. Don haka kai sallah mai kyau yana sa zuciya ta gyaru. Sallah a cikin nutsuwa, sallar da za ta sa an takhsha'a qulubuhum ila dhikrillah. Mutum ya zama idan yana sallah yana ji a ransa kamar yana yin sallar ƙarshe ne, kamar mala'ika ya zo sai ce zan ɗauki ranka, sai ce to ai azahar ta yi, bari in yi sallah, sai ce to yi sallah in karɓe ka, sai zauna yana jira wace irin sallah za ka yi. Sai suka ce idan ka zo sallah ka yi irin wannan, inda hali ka yi sama da ita, saboda wannan kayi ne kamar kana ganin mala'ika. To kai kuma ka yi sallah irin ta ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Kana fahimta? To wannan shine babban hanyar da ake samu a magance cutar zuciya, wato imani da kuma ambaton Allah. Waɗannan abubuwan guda biyu kuma ba sa taɓa iya samuwa sai da ilimi da wayewa a addini. Jahilci yana daga cikin abin da ya fi komi kawo ƙeƙashewar zuciya da kuma wato rashin tabbatuwar zuciya akan abu ɗaya. Saboda asalin haƙiƙanin aikin zuciya, in ka tattara shi gaba ɗaya, alaƙa tsakanin zuciya da ubangijinta shine asalin alkhashiya. Alkhashiya shine marhala ta ƙarshe da zaka iya kaiwa a babin takawa da nagarta da zai sa a ce wannan zuciyarsa ta gama gyaruwa. To shi ko alkhashiya haƙiƙaninsa da ilimi ake yi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Ka fahimta? Saboda haka imani mai kyau na gaskiya, ambaton Allah na gaskiya wanda yana farawa daga sallah sai kuma sauran ambaton Allah. To sai kuma abin da ya haɗiye su duka shine neman ilimi. A cikin neman ilimi akwai yawan karanta Alƙur'ani. Karanta Ƙur'ani tare da neman ilimin tadabburinsa. In kana karanta Alƙur'ani, kana tadabburinsa, kana ji da kai Allah yake magana, to na a yanzu imaninka zai riƙa harbawa sama. Fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Wa yazdada alladhina amanu imanan. Saboda haka ƙarin imani yana samuwa ne gwargwadon karanta Alƙur'ani da tadabburi a cikinsa. Shi yasa ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Ka fahimta? Don haka in ka tara wannan duka, neman ilimi, musamman kuma ilimin Alƙur'ani da kuma karanta shi da tadabburinsa, sai kuma yin abin da suke ƙara imani, asbabu ziyadatul iman, sai kuma yawan ambaton Allah. Waɗannan su ne asalin mabuɗe da za su fi komi buɗe zuciyarka, zuciyarka ta ƙara gyaruwa kuma ta ƙara tashi daga marhalanta zuwa wata marhala. Allah ya tsarkake zukatanmu. Mai tambaya ta gaba dangane da maganar shin idan mutum ya samo haram sai ya ciyar da wani da haram, Shin haram ɗin ya isa zuwa ga wanda aka ciyar da shi da shi, ko kuma haram ɗin ya tsaya akan wanda ya nemo haram? Ya danganta. Idan mutum ya nemo haram tare da gudunmawarka a cikin neman haram ɗin, kuma ya zo kuka ci haram ɗin, amma ba kai ka nemo ba, kai dai ka san yana nemowa kuma ka yi gudumawarka a cikin nemowar, to wannan kana ciki, kana ciki tsundum, kuma tare da kai da shi duka za a kama. Ka fahimta? Shine abin da ya gaskata hadisin Abu Huraira na Annabi sallallahu alaihi sallama na arrajulu yutilu safar ash'atha aghbar, yana ta addu'a amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi addu'arsa ba saboda mashrabuhu mene? Mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. An ci da shi da haram tare da gudumawarsa a cikin nemowan. Saboda in ka ce ba gudumawarsa a ciki kuma aka ci da shi, to ya za ka yi da la taziru waziratun wizra ukhra? Kana fahimta? Saboda haka la taziru waziratun wizra ukhra tana nufin idan mutum ya nemo haram sai ya ciyar da matarsa da haram, wannan ba ruwanta a ciki, saboda ba ita ta nemo ba, Allah kuma ba zai kama ka da laifin wani ba. Wannan tun shari'ar da har yanzu haka ne, tun zamanin Annabi Ibrahima. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Kuma yanzu a nan wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha. Har yanzu ma haka ne shari'ar take. Idan wani yayi laifi to Allah ba zai kama wani a ciki ba. Haka wanda ya nemo haram ya ci da matarsa, haram din ya tsaya a kansa. Amma idan matarsa ta taimaka masa akan haram din, ko kuma ma har suka je tare da ita, suka shiga shago ana ɗaukan kwamfuta tare da ita, kaga wannan asalin wa guziya bil haram kenan. So wannan tare da ita za a raba. Amma wadda ita ba ruwanta sai je kawo haram ya bata ko ya ba wa ‘ya'yanta. Shi yasa zaka ji sahabbai matan sai su ce ka ji tsoron Allah kar ka ci da mu da haram, saboda ta san in ita ba ruwanta tana masa nasiha ne shi, in ita ya je nemo haram ba ohonsa, ita ta yi bara'a. Amma ba za ta ce in ka nemo haram ni ba zan ci ba, a'a, wannan ita ba ruwanta. Kana fahimta ko? Haka kuma 'ya'yan mutum, idan mutum ya kawo haram ya ci da su da shi, Allah ba zai kama su ba. Saboda idan Allah zai kama mutum idan babansa ya ci da shi da haram saboda laifin uban, to amin babi aula idan baban mutum kafiri ne Allah ya kama shi, saboda ai kafirci ya fi muni saboda cin kuɗin haram. Amma Allah yana kama wani da laifi saboda babansa kafiri ne. Kana fahimta? Kafircin da zai yi a gidan, ai kai ma kana ciki ake kafircin, amma Allah ba zai kama ka ba, ba ruwanka. Ka fahimta? In ka ga babanka, in ka ga Allah ya kama mutum da kafircin babansa, sai idan ya canza shi, shi ya shiga cikin kafircin shi ma, fa abawahu yuhawwidani aw yunassiranihi. Amma idan bai kai ga haka ba, sai mutum ya tsaya a alal fitra, shi Allah ba zai kama shi ba. Saboda haka dai zance abin da ake nufi a nan shine, idan mutum ya nemo kuɗin haram sai ya baka kyauta, ba ruwanka da haramcin kuɗin, kai ka tsarkake su kawai. Ba ruwan mutum ya baka kuɗi ka ce ta ina ka samu, ba ruwanka da wannan. Allah gafarta mana. Fakuluhu hani'an mari'a, ba ruwanka, kana gum. Haka kuma idan mace mijinta yana nemo haram, ita ma ba ruwanta. Haka idan babanku yana nemo haram, ba ruwanku. Abin da yake na haram a gare ka shine muharramul ain, shine wannan abun kana gani ɓarawo ne yanzu ya ƙwace sai ce gashi, wannan ba za ka karɓa, wannan muharramul ain ne. Amma muharramul asl wannan ba ruwanka. Kun gane? Ya ƙwace wannan wayan yanzu Sai ka gani cewa ka san ba nasa ba ne kuma ya baka wannan, in ka karɓa kai ma ka taimaka akan sata ne. Amma kawai kun haɗu ya baka waya, shikenan ka karɓa abunka. Daga bayan ya kama cewa wayan sata ne, shikenan ka je wajen 'yan sanda ka yi bayani. Allah ya kyauta.
Bokanci fa, malam?
Bokanci kamar ya?
Ya fito ƙoro-ƙoro cewa baban aikin shi kenan.
A inda ka gane wannan formulan, kawai ka tsaya akan duk wanda ya ci kuɗin haram ya tsaya akan shi ne shi kaɗai. Idan ya isa wurin wani, to kuɗin ya tsarkaku. Sai idan akwai naka taimakon a ciki, ko kuma idan ka san wannan muharramul ain ne, ya yi bokanci, yanzu aka biya shi daga ciki, sai ya karɓa sai ya baka, wannan shine muharramul ain. Abinda malamai suke cewa shine duk haramcin mutum na dukiyarsa baya zama 100% haram. Kana fahimta? Baya zama 100% haram. Shi yasa idan mutum ya zo tuba yana cin riba, ai ba duka kuɗin ne ya zama haram ba. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Ai ba yanda za a ce duka kuɗin mutum gaba ɗaya haram ne. So in ya baka, kai ya baka ta cikin halal ɗin ne. Ka fahimta? Amma in ka gano na haram ɗin ne wannan, wannan daban. Amma in ba a faɗa ba kuma baka gano cewa na haram ba, ka tsaya akan kai kuɗi halal ne kawai wanda aka baka. Ka fahimta? Saura mai abin da ya rage shine idan kana da alwara, to nan kuma kar ka karɓa, ba ruwanka. Alwara kuma marhala ce da take saman babin halal. Shine abin da Bahaushe yake cewa ana barin halal don kunya. Wannan kuma in matsayinka ya kai haka, wannan shine marhalan manya-manyan salihan bayin Allah. Amma ba za mu faɗi wannan mu ce dole ba, saboda ba wajibi ba ne. Amma in kaga za ka iya, imaninka ya kai, sai ka san mai kuɗin halal kafin ka karɓi kyautarsa, wannan ya yi kyau. Alimamu Shafi'i da ya zo gidan Imamu Ahmad bakunci, yana zuwa, ɗaya daga cikin abin da aka lura a gidan shine yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci, aka kawo abinci ya cinye da yawa. Aka ce manyan malamai suna ci da yawa ne, ba an ce loma uku ba. To shine da safe da aka zo masa tambaya, ga ta malam, in dai ka yarda muna so mu tambaye ka wasu tambayoyi. Da farko mun ga ka kwana kana bacci baka yi qiyamul laili ba, kai kuma ana ta labari babban malam kaza kaza. Na biyu kuma mun ga kai ta cin abinci, malam kuma a ga ya kwashi girki haka. Shine da ya zo faɗa sai ya ce abin da ya sa shine ya ce na daɗe ban ci abinci ba, na tara yunwa da yawa, saboda ba na cin abinci sai gidan da na tabbatar halal ne. Ni kuma da na zo nan gidan na tabbatar halal zan ci, shi yasa zan tsaya in ci in koshi, na ci na gobe da jibi da gata ne. Wannan shine wara. Ba a sa ka dole sai ka haka ba, amma in imanin ka ya kai sai ka gwada. Su Mala Ali, Allah ya kyauta. To ku yi haƙuri haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma muna daɗa addu'a ta musamman ga shi Alhaji Ashir, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ya yi tafiya, shi Alhaji Ɗan Bala ne ya wakilta, ya zama shi ne wanda ya tarbi malam. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Yanzu za mu kira shi limamin wannan masallaci, Malam Hudu, Alarama Malam Hudu, ya mana jawabin godiya ga malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, bismillah.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.